Ta nan, shigo ta nan, shigo ta nan, shigo ta nan, daga kafarki sosai, kar ki taka musu kunu.
Na doki ƙarfin milikin kawa'idu, na gode maka.
Murja ta je gidan boka saboda za a mata auren dole. Wata hajiya mai gwalagwalai ta antiyo TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Murja Ibrahim Kunya ta yi wani mafarki inda ta ga wani ya mata auren dole, inda aka haɗa baki da iyayenta aka mata aure ta ƙarfi. Wannan dalilin ne ya saka daga tashinta ta ɗauki waya ta antiyo wani faifan bidiyo inda take zage-zage kan cewa ba a kyauta mata ba, za a mata auren dole, dole ta antiya ta je ta gurin bokanta domin ya mata magani. Ga dai faifan bidiyon nan da Murja ta fara zage-zage, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mafarki na yanzu nan na tashi a firgice, wai na yi mafarki an yi min auren dole. To billahi lazi huwar ramanu, in ma wata tuggun ake haɗa min, na rantse da Allah duk wanda ya sake ya aure ni ba da san raina ba, ko za a yanka ni wallahi sai na cire mai mazantaka. Na rantse da girman Allah. Aka kawai gashi gidan da aka kai ni na kasa guduwa, gida ne mai cike da security ta ko ina. Ina bacci, ban san lokacin da na firgita na tashi daga bacci. Yanzu yanzu na mani za a yi, wallahi sai na cire wa mazantaka. In ma wata tuggu ake kulla mun ba tare da na sani ba, har zan yi wannan mummunan mafarki a shir auren lubayya zan yi, auren soyayya, auren kiba a taliya, auren dole. Jan ai gwara da Allah ya nuna min a mafarki ga wasu aljanu da suka yi min katanga suka rirrike ni. To billahi lazi Allahumma ajirni fil musibati, ayatul kursi kafa dubu dubu. Kuma wallahi Murja, aure na sai wanda nake so, ba za a yi min auren dole ba wallahi. In ma tuguni a ji da wai wallahi.
Barka da dawowa. Bayan wannan faifan bidiyo da Murja ta sake, to daga nan ne fa ta sake sake wani bidiyon inda aka ganta ta je ta gidan boka, amma sai dai abun ya kasance kamar barkwanci, kamar kuma ba barkwanci ba, sai dai abun da ya ɗaure wa mutane kai. Shin da gaske gidan bokan ta je ko kuma dai irin haukan Murja ne da ƙazan kuregenta? Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku domin ku shashe. Saboda haka kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ai na rantse da girman Allah, ko za a mutu ba za a yi min auren dole ba. Ina da tsayayyen boka mai biya min buƙata ta, wanda in dai na je gurin shi, billahi lazi ba sha auren nan ba zai yi ba. Wannan mummunan mafarki a bokan nan ne waye wa dan jagaliya ne ya waye.
Kai, kai, kai! Ba ma son jan kaya, ba ma son farin kaya.
Boka dan biti, ai ban ganka ba yau, ban ga rububin ka ba, ban ga hayaki ba, ban ga kowa ba.
Ba ki da wani rai ya gaggen zani ki saka?
Ya gagge akwai, ai mutumi na ne kai ni, ai ban ganka ba. Boka dan tsiti, ka daina firgita ni, ka san aljanin ka.
Kar ki sa jaka akan dan matsaro, kar ki sa jaka ki akan dan matsaro.
Kai wannan ba ni ban ganka ba, ka fito.
Uwar Habiba, ɗebo mata ruwa a bangon duniya. Mun ga matsalar ki, mun ga abin da ya taho da ke. Auren dole ne.
Eh, mafarki nai. To a mun abuwa.
Aljani ya gaya mana.
In daura zane.
Daura zane.
Ana.
Ko kuma ki bari aljani ya daura miki.
A kai ya kai kai ya daura yawa, ya ga tayi. Ya ga tayi wa Ka fito in san ta inda kake, in san inda dan doshi.
Tayi, tayi wa aljani. Ba ranar ganin mu bace.
Zan iya higowa da baya ko da gaba ko a gefe ko a
Shigo ta keɓe keɓe ɓangaren da ya yage. Shigo ta nan, shigo ta nan, shigo ta nan, shigo ta nan, daga kafar ki sosai, kar ki taka musu kunu. Ya isa, ya isa. Angon kike so a kashe na mafarkin ko kuma?
A'a, aka yi amma ai mana mummunan faraku, kuma aure ne wanda aka shirya shi ban isa in magana ba. Kuma a mafarkin da ya zo wani murkushe shi ne wanda ba zan iya mai rahin kunya ba, mu keke ne, zafi keken gardi ne. Kuma na
Kin auri Dumfama. Dumfama mai adashin sara. Yanzu wannan aure me kike so a yi masa?
A fasa, saboda inda aka kai ni akwai security. Akwai community guidelines. Akwai community guidelines, akwai biography, akwai security. Na ga sojoji ne suke riƙe egwa, suke mun gadi.
Aljanun gabas ba sa son turanci, aljanun gabas ba sa son turanci.
A yi haƙuri, kun san da ke na yi zama a America. Na jike da turanci.
Za ki kawo ƙazama guda huɗu.
Me kazama?
Agwagwa.
Okay, to wata iri?
Akwai ganyayyaki da za ki ba mu guda 15, farin ganye.
Eh.
1000 kenan kuɗin ku na bil adama.
Eh.
Ba za a yi wannan auren ba.
To yi kenan, idan aka yi ba?
Idan aka yi wannan aure, to za mu sa aljani ya tashi taro.
Aka yawa da?
Tun daga kan amarya.
A yana aljanin ɗan iska ne. A canza min aljani. Ba zan yi aiki da yi ba gaskiya, a canzan aljani, ya haƙuri boka ɗan tsini.
Ba ma fara aiki mu fasa.
Ina ba ladabi, ya za ka ce in aure bai yi ba kuma in wata fitina ta faru a kashe amarya? Haba da Allah, haba, haba.
Kina ɗaga wa boka murya.
A ni ma yar iskar kai na ce gaskiya, a canza aljani. Yasa muke yi, yasa ka ga na kai shekara ban zo inda kake ba. Ya zaka ce a kai kan ya canza aljani? Ina mai matsatsaku na bakin ruwa?
Me matsatsaku.
Eh, na ji zuwan yi kaya.
Me matsatsaku.
Ai sauri a biyan buƙata ta, sauri nake dan ƙauyen na wuce suna nan an yi tirakin.
Ku saki jirgin nan da yake Maliya, ku zo ku yi aiki a nan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine wata hajiya mai gwalagwalai ta antiyo zuwa masana'antar TikTok. A jiya dai wani faifan bidiyon da ya ta yaɗuwa da kuma yau da ya ta trending, wani bidiyon wata hajiya mai gwalagwalai wanda ta saka wasu uwar zobuna da gwalagwalai inda take ta godiya wa Allah kan irin ni'imomin da ya mata. Lalle wannan hajiya ta yi trending sosai a social media, domin kuwa duk inda ka wulga ganin ta kawai za ka yi ana ta fosta ta. Wannan hajiya dai abin da ya ƙara ɗaukan hankali a kan mutane shine an ga hajiyan nan da gwalagwalai, sannan kuma yadda take wa Allah kirari ya mugun burge mutane. Wannan dalilin ne ya saka mu ma manyan labarai muka ɗauko muku wannan faifan bidiyo domin ku gane wa idonku. Saboda haka ku taimaka ku agaza ku danna mana subscribe. Amma kafin nan ku sha kallo lafiya.
Salamu alaikum al'umman annabi. Na hininmu na gajiya. Barkanmu da jumma, Allah ya mamaita muna, Allah ya kai mu na badin badada. To, yau na zo in gode ma Allah ne. Allah na gode maka. Karimu na gode maka. Rahimu na gode maka. Alkuddus na gode maka. Wahidu na gode maka. Mai rufa ba kari na gode maka. Na doki ƙarfin milikin kawa'idu na gode maka. Na doki isanka na gode maka. Na doki inda kake milikinka da duk duniya ba su san wurin ba. Wahidu, na san kai ka san inda kake miliki da ya zama ma duk duniya gaibu. Na doki gaibu na gode maka. Na doki girman maka na gode maka. Na doki isan Kaba na gode maka. Na doki darajar manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kuma gode maka. Na doki ranan da duk duniya da su tashi su saya gabanka, ranan da kake ƙarfin milikinka shine wannan ranan. Na doki wannan ranan kuma na gode maka. Wahidu, ba komai ya kawo yi maka wanga godiya da yawa ba. Abu guda shi yasa na zo yau na yi maka kilari don ka cika sarki. Wallahi ka buwaye duniya, ka cika sarki. Bayan ka ni ban ga sarki ba a duniya. Wahidu, na gode maka, na sake gode maka. Godiyan da nake maka yau abu guda ya sa. Wahidu, kai ne guda ba biyu ba. Na doki abin da ya sa yau na zo na yi maka wanga godiya. Gorin da aka yi mini kaman na samu na juya makanni na baya, wannan kalman kawai da na ji shine kawai godiyan da na zo yi maka, don ban san zan iya ji wannan kalman a duniyan gaba. Amma tun da na ji sai na komo gare ka in zo in gode maka bisan wannan kalman da na ji. A aje wannan gefe. Ajiyan ako ce, duk zagin da aka gaya miki game da ni gaskiya ne. Ni na ce duk zagin da aka gaya miki game da ni wallahi gaskiya ne ajiya. Amma an manta a gaya miki abu guda. Sai san shi ke cikin ki kike hurr hurr kin kife saboda ni. Ya kika gani? Oshe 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 oshe. Ke ma ki ƙoƙarin ganki oshe oshe, in ba ka ba na fasa fadan.
Masu kawo miki labari na su baki sutura kisa, don na gaji da ganin akoce. Wallahi na gaji da ganin akoce. Saboda haka, salamu alaikum. In kin shirya da sutura ki zo, don na gaji da ganin akoce. Madalla.
Nan ai muna mutunta aure, shi yasa duk inda za mu yi abin da ya shafi matan aure, saboda ba ma son mu burge mazajen su, za ka ga ma wani yanayi. Ai lokacin da muka yi karuwanci muna yan mata, Alhaji, mu ai ba ma kula matan aure, matasa ne yan uwanmu su muke kulawa, shi yasa muka gama lafiya. Kaci ai mu duk karuwar da kaga tana kula mazajen aure, tana shiga tsakanin ibadar Allah, bata amsa sunan ta karuwa ba. Sanda ina budurwa, yaro na a Agege, in ka ce wace ce Murjan ɗaya, idan ka je Kwangwalan ka ce wace ce Murja a buga a buri, idan ka zo mai mujiya.